Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A yan uwa, barkanmu da hutawa, barkanmu da samun kanmu a cikin wannan lokaci mai albarka, lokacin watan azumin Ramadan. Yan uwa, azumin Ramadana ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda ya kamata ɗan adam musulmi wanda ya san kansa kada ya wasa da wannan lokaci don gabatar da wannan rukuni mai girma, wanda shine kusan rukuni na huɗu. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama watan Ramadana saboda ibadojin da ake so a gabatar a cikinsa. Wata ne wadda a cikinsa fihi laila khairun min alfi shahr. A cikin wannan watan mai albarka akwai dare wadda ya kai ya fi wata 1000. Wannan babu wani wata da aka samu wannan dare sai a cikin wannan wata mai albarka. Watan Ramadana wata ne da yake koyar da mu mahasinul akhlaq, abubuwa da ɗabi'u masu kyau. Zai koya maka haƙuri, zai koya maka ithari, ma'ana zaɓar wani ka so wani sama da kai. Zai koya maka karatun Alƙur'ani, zai koya maka kiyaye nafilfili, zai koya maka abubuwa da yawa wadda duk yana daga cikin falala na wannan wata mai albarka. Daga cikin falalar wannan wata mai albarka, wata ne da ake gafartawa mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane dare a cikin wannan watan Allah yana ‘yanta mutane a cikin kowane dare har watan ya fita, wadda ba a samu wani wata mai wannan darajar ba. Don haka da ni da ke da kai ya kamata mu ta addu'a, mu yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairi don ya zamanto wannan bai suɓuce mana ba, muna cikin bayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ‘yanta. Daga cikin wannan watan, a cikin abin da ke na falala a cikinsa shine akwai addu'a kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lissa'imi inda fitrihi du'a'un mustajaba, cewa shi mai azumi a lokacin da zai yi azumi zai buɗe baki yana da addu'a wadda take karɓaɓɓiyar addu'a ce. Kin ga ashe da ni da kai ko da ke ya kamata duk lokacin da za mu sha ruwa ya zamanto addu'an nan ina da bukatu, kina da bukatu. Bukatun da na duniya ne ko na lahira. In so samu ne addu'a wadda tafi dacewa shine a yi addu'a duka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Addu'ar da zaki ki fara gabatar da lahira kafin nan kuma bukatunki na duniya ko bukatunka na duniya ka gabatar da shi. Haka nasiha ta ga mai sauraro ko mai kallo cewa lokacin nan kada mu bari waɗannan kwanaki 29 ko 30 wadda manzo Allah ya ce kullum ana karɓar addu'a, kuma wannan addu'ar ma ba za a ainihin maida ta ba. Ya kamata ki ribaci wannan addu'a saboda falalar wannan wata mai alfarma. Daga cikin falalar wannan wata akwai qiyamul layl wadda ake kai muke kiransa ko mu ce tarawih. Tarawih ɗin nan, yin sallah tare da liman, yana da wata miza na musamman wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana: man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya zauna tare da liman, ya zauna tare da ainihin wato ya tsaya aka yi sallar tarawihi tun daga farko har ƙarshe, har shafa'i da wuturi kenan. Za ka ga wasu ko rashin sani ne ko rashin fahimta ne, an zo za a yi wuturi sai mutum ya ɗauki abin sallar sai ya gaba. A'a, abin da ake so ki haƙuri ko kai haƙuri, ƙarƙari dai a ce ka gabatar da wuturinka, amma ka gabatar da wuturinka don kwaɗayin ka zamanto hatta yan sarifa ɗin nan, har liman ya idar da sallah ya tafi, kuma liman baya idar da sallah sai ya yi wuturi. To ki yi haƙuri ko ka yi haƙuri don ka samu wannan ladan an maka ƙiyamun laili gaba ɗaya. Za a rubuta maka kaman kana sallah tun daga faɗuwar rana har zuwa alfijir, shine kutiba lahu qiyamu laila. Wannan ba a samu sai a Ramadan. Haka daga cikin falalar wannan wata, ƴan uwa ko ɗan uwa, mun san cewa wata ne na garaɓasa. Daga cikin falalarsa kuma akwai ciyarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman falahu ajruhu ghaira an yunqasa min ujuri sa'imina aw min ajri sa'imi shay'a. Yace duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi ladan wannan azumi ba tare da an rage wa shi wanda ya azumin ladansa ba. Kuma ciyarwa azumin nan, ɗan uwa, ka sani cewa ba wai wani abu ne mai girma ba. Ko dabino ka saya irin wannan na ₦50 ka ba.
Da ciyar wannan nau'i nau'i ne. Za ka iya ba da abinci ɗanye, za ka iya kuma dafa abinci kullum ka bayar. Duk wanda ya bayar da wannan, za a rubuta masa ya ba da, ya yi azumi. Idan ka ciyar da mutum 10 a wannan ranar, kana da ladan mai azumi 10, banda naka, kana da naka na 11. Don haka ciyarwa a lokacin azumi abu ne abin so. Daga cikin kuma babban abin da aka fi so a cikin azumi shi ma shine karatun Alƙur'ani mai girma. Lallai ki yawaita karatu ko ka yawaita karatun Alƙur'ani, ya zamanto kina da wuridi ko kana da wuridi. Kada dai watan Ramadana ya fita ya zamanto baka samu wani kisti mai yawa na karatun Alƙur'ani ba. Sharaɗi ba ne sai an yi sauka, amma idan an yi saukar tafi. Ka yi saukoki ma, ba ma sauka ɗaya ba, ya zo daga magabata. Wasu ma suna yin sauka duk dare, wasu ma suna sauka a cikin dare da yini. Saboda haka babu laifi in ka samu dama, kin samu dama, kin yi wannan a wannan wata na Ramadan, yana daga cikin falala da ya kamata mu riska. Kada mu yarda lokaci ya ƙure mana. Ina fata lalle Allah Ubangiji ya ba mu damar riskan wannan falala ta watan Ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.